To faɗakarwa shine kamar abin da kullum muke faɗa, muna tunatar da mutane cewa bayanan da muka ɗauki shekaru muna yi game da abin da shayi wancan Abdul-Jabbarin Kano, maƙiyi sunnan manzon Allah, maƙiyi sahabban manzon Allah, macuci amana da addinin musulunci, macuci ɗariƙun bayan Allah, masoyin shi'a da goyon bayanta, wanda dare da rana shi'a ya kawo aiki, su ya ka daɗa dama rai. Ya ce 75% shi'a ta yi sunna hujja. Ya ce shi a ce mai ɗan sunna shi ka damuwa, ba a ce mai ɗan shi'a ba kenan. Shekaru da dama in kun sani mun ce shi'a ta kuma shi'a kawo aiki, mu suna ganin layin, sai yanzu da yake to ƙarara ya nuna ba shi ba sunna ya kai ba. To babban abin da ke daban kulawa da mai da hankali, mun san mutane da yawa na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shekarar bana Faransa ma an yi tashi faɗi ko, kuma muna nan cikin roƙon Allah ya karya kafircin Faransa da duk waɗanda suka ɗaure gindi ga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu Abdul Jabbar na rana ɓacin manzon Allah, yawa manzon Allah cin zarafi irin wanda bai haɗuwa, wanda duk mai kalmatu la ilaha illallah bai kamata ko a tunane ne ko a wani abu a rayuwar shi shi nasa haka nan a cikin zuciya ta ga manzon Allah ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mai imani bai faɗin irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa ma manzon Allah. Wallahi bai nasa irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa ma manzon Allah. Bai fassara magana kowace iri ce haka nan ga manzon Allah. Ai mun ga magabata magana ko kamata kai da ba daidai ba, to sai awa kalmar nan fassara da za ta dacewa ga amanarta. Allah ta'ala a cikin Qur'ani ya gaya mana cewa masu ce ma annabi ra'ina, tunda tana kalma ce mai bada ma'ana biyu, akwai zagi akwai yabo, sai ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Ko kar a koma aiki da wanga kalma ga annabi ayi da wanka, saboda kada a aikatar da kalmar da ka nuna ɓaci. Sannan ya ƙa'ida duk abin da ya zo mai nuna matsala to a kauce mu wannan abu, a ba shi fassara da ta dace. To balle ma ba haka ba, da gangan yayi amidan ya ɗauko hadisan manzon Allah don ɗai ya ci zarafin manzon Allah dan mu shi ne. Imam Bukhari ya zo da hadisi da Muslim da sauran dai malamai da yawa, dai in takaita muku akan wata mata ta zo jan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabban shi, ta nuna wa manzon Allah tana da buƙata da shi. Manzon Allah ya daga ga sahabbai don ka san ba za a tsaya ina ce ina da buƙatar ganin ka ko ina da buƙata da kai mu dan siri ko wani abu, kaga tunda shugaba na zai daga daga jama'a shi jaye geye mace ta ba san fata wanda za ta yi ba. Manzon Allah na shugaban kowa na namiji da mace kowa da kowa. Yau ko mu da ba kowa ba, so nawa aka towa inda muke a ce fatawa akwai. So nawa mata ke zuwa gidajenmu ko makarantun da mu su ce fatawa sun ga tawayi ta addinin musulunci. So nawa suke zuwa neman taimako ko wani abu na sha'anin abin da sun ka ci ko wata matsala ko neman wani sulhu tsakanin su da mazansu. Balle manzon Allah da an ka aiko ga maza da mata da mutane da aljannu sallallahu alaihi wasallam, shugaban na ƙwarai wanda Allah bai taba halittar na ƙwarai ba kamata yi kuma ba a yi. Wannan annabin ya tashi ya gana da matar ya dawo. Wata mace ce ke son manzon Allah shi aure ta. An gane ko? Sai malaman hadisi suka kulla babi cewa babin mace tana iya gitta kanta ga salihi.
Ta ce mai ina son ka. Kuma nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani cewa idan mace mumina ta ga tana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu komi ta je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gitta manzon Allah kanta, ta nemi manzon Allah ya aure ta. In arada nabiyu an yastankiha khalisatan, har ƙarshen dai aya. Ta ba da ma rayuwarta da kalma da lafazin Larabci wanda mace ba ta ce ma wani wahabtu nafsi laka, amma da nassin Qur'ani matan nan tana iya ce ma manzon Allah ta ba ta kai ne, kuma amma manzon Allah ya karɓa in yana so. Amma khalisatan laka, Annabi dai Allah ya ba wannan dama, in ji Allah, ba da sauran al'umma ba. Da nassin Qur'ani, shin matarka ta yi laifi? Ita ce Annabi ina da buƙata da ganin ka ko ina da buƙata da kai, ya taso ta ce auren ka nake son yi. Ba a yi haka ba? Wani ce manzo Allah in ba ka so ni ba ni, in ba ka so ni ba ni. Wai Abdul Jabbar don ɗaya yana kaskastacce walakantacce ɗebabben albarka, maƙin Allah da manzon Allah da sahabbai, sai ya ce wai matan nan ta cimma Annabi, ta ce buƙata gare ta da Annabi. Annabi ya taso ya tai can wani wuri da ita, ya biya mata buƙatar na ya dawo. Kowa dai ya gane inda an kai. Wai yana son ya ce wai su Anas wai na ce haka, wai su Anas na zai ɓaci, sai ya ɓaci manzon Allah. Don wane na ce yayi, wane na ce an to inda yake, wane na ce yayi, manzon Allah. Haba mallam, yau ko kai wani mutum ya taho ya je ka da wannan mummunan matsala, ya za ka ji bakin ciki? In wani ce babanka, ai an ba mu labarin babanka wata ta taho inda ke tabi ɗai da shi je shi kaza da ita, ya tashi kuma kira ne ɗaya sun ka ta yi lungu an ka daɗe ya dawo, kuma babanka ya za ka ci ga rayuwarka? Ya ce babanka an ka ce ya yi haka, ko kila babanka malami ne, salihi ne na Allah, balle shugaban na Allah manzon Allah. Ya juya ya ɗauka da sai ya ce haka an ka ce, haka an ka ce Annabi ya yi haka, Anas haka sun ka ce Annabi ya yi, gashi na rubuce. Kuma wallahi abin da mallamai na kawo shi tarjama cewa mace tana iya gitta kanta ga mutumin ƙwarai wanda take so ya aura. Kuma haka ne ko yanzu addinin Musulunci ya ba da wannan dama. Kina ɗaliba, almajira, mai karatu, ko kuma ta ƙwarai kike saliha, kina so ki aure malami ko wani bawan Allah ko wani na ƙwarai, sai dai ki ga irin mallam wane ko a'a irin ɗan gidan wane na ƙwarai na, ya kamata iri ne shi aure ni. Yana wa dama yana son auren, yana ya dama yana son yayi ƙari, ko kila bai yi aure ba, ko a dama yana son irin ki, kila ma gane ke in shi ya bide ki baki. To shari'a ta yadda duk macen da ta ga na ƙwarai tana so ne ta cimma wannan mutumin, ta ce mai wani ni ina son ka aure ni don Allah. Kuma mata da yawa sun yi ta haka nan, su samu mutum na ƙwarai salihi su cimma cewa ne ina son ka aure ni. Zamanin yanzu akwai matan da ka samun waya su kirai mutum cewa ne mu ga muna wasu yi muna haka nan kwana baya ko mutala akan wani malami cikin wasu malamai da wa'azi ta WhatsApp din, ta WhatsApp an ka turo mutala cewa mallam wane wata ce wane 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 don Allah in yana aure tana son shi aure ta. Ba haka an kai ba? Mu ta ka son sannan don ta san mutumin muna mu faɗa mai, ta tura don Allah a faɗa mai, ita ɗaliba ce tauri kaza, ga sunanta, ta karanci kaza, ta yi kaza, tana son don Allah shi aure ta don Allah. To akan haka duk malamai sun ka tsayi, ba wani malamin duniya da yayi fassara Abdul Jabbar sheshi Shi'a kawai da zagin manzon Allah. Don haka muna kira ga sauran malamai waɗanda ke faɗi a jiya da su ban munahici ga addini, Su ba kaucewa gehe. Wallahi yau Abdul Jabbari inda Sidi Abdul Qadir Jilani ya ambata da yanzu ƙasar ga ta cika da 'yan Ƙadiriya manya su ne mai raddi. Wallahi yau inda Sheikh Ahmad Tijjani na yawa wagga magana da yanzu 'yan Tijjaniya manya da ƙanana an cika ana mai raddi. Ba mun ce ba a yi ba, wasu daga cikin Ƙadirawa ko Tijjaniyawa sun yi magana da Izala da bi, akwai shugabannin da maganan mutum guda ta hitar mutum 10,000. To ya za ku ƙyale waɗanda da ɗariƙunsu an ka taɓa, wallahi da yanzu sun hito. Da Sheikh Ahmad Tijjani ko in ya sai an ka taɓa, wallahi da sun hito. Da Sidi Alƙadi an ka taɓa ko wani su, wallahi da sun hito. Ko ba haka ba? To muna kira gare su da su ji tsoron Allah. An zagi manzon Allah, an ci zarafin manzon Allah da abin da magabata ba su fassara abin nan haka nan, da ra'ayi ne kawai, ko a kirai ya huɗu inda ga fassara nan haka nan. Bayan wannan muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da 'yan human rights masu neman inci, in inci aka nema, ga incin manzon Allah, an ci zarafin manzon Allah, wallahi an ci zarafin mu, Allah shi isan muna. An ci zarafin sunna, a hukuntar da shi ga abin da addinin musulunci ya ci. Wannan shine ikon da muke da shi. Wallahi da muna da ikon da ya wuce wannan da mun yi. Wallahi muna da iko, kayi kaɗan ka taɓa manzon Allah. Don haka shugabanni su san wanga baƙin ciki na musulmi suke ciki. Ya kamata a ɗauki cikakken matakin da za a yi mai hukuncin da gobe wani bai komawa. Wanga cin zarafin da aka wa manzon Allah Najeriya ya yi wa, dole a samu bala'i, dole a samu tsadar rayuwa, dole a samu kisan kai, dole a samu ta'addanci, dole ƙasar ga ta yamuce, dole a rasa samun zaman lafiya Najeriya, dole a rasa samun maslaha Najeriya, dole Najeriya ta shiga cikin halin kakanike. Ana samun irin su Abdul Jabbar na zagin manzon Allah, suna fassara hadisin manzon Allah da ƙarya, su canza ma'ana ta, su ci zarafin manzon Allah da matan manzon Allah da sabon manzon Allah. Me zai hana bala'i ya sauka kuma ana gani kuma an ƙyale? Ai kwanan baya an taba shugaban kasa, ba a kama waɗannan ba, ba a ɗau mataki ba, ba a ɗau mataki ba. To yanzu ga an ci zarafin manzon Allah. In wani gwamnan jiha na sai a kama wannan, in wani basarake na sai a ce an ci zarafi ne, in wani mai kuɗi na sai a ce an ci zarafi na, in wani ɗan jarida na ce an ci zarafi na. Shi ke na musulunci bai da gata. Ya Allah, kai ne gatan addini, kai ne gatan manzon Allah. Allah ka isan mu daga wannan mutum, ka isan mu manzon Allah da sunnan manzon Allah. Duk wanda an da hannun da zai saka saboda a ga an ɗauki mataki bai ɗauka ba, Allah ka isan mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.